Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wani sabon darasi namu. A darasin da ya wuce, idan ba ku manta ba, mun yi magana kan global attribute waɗanda muka yi bayani a kansu guda biyar ɗin nan. Yau za mu yi bayani a kan ya ake rubuta su domin mu kalla meye bambancinsu. Idan ba ku manta ba, mun yi magana kan class, shi ne na farko, ga shi yanda ake rubuta shi. A cikin element naka in ka ba da space sai ka sa class, sai ka sa wannan alama ta equal sign, sai ka saka double quote, sai ka sa sunan class naka. Za ka iya sa kowane kalan suna, sannan sai ka sa double quote, sai ka rufe, sai ka rubuta abin da za ka sa element naka. Haka za mu yi. Kamar yadda muka faɗa cewa class, ga shi nan kun gani, in kuka gani za ku ga wannan class sunan class ne na ba har element guda uku kuma duka suna iri ɗaya. To za ka iya ba element da yawa sunan class ɗaya kuma duka zai yi, kuma zai yi wannan zai ɗauka. Idan ka zo design kuma zai ɗauka saboda duka sunan class ɗin ɗaya ne. Amma ID kuma, kamar yadda na rubuta na ID, ba zai yiwu na ba wa ID sunan class da yawa kuma sunan ID ɗin ya zama ɗaya ba, a'a, dole sai sunan ID ya bambanta. Kamar yadda kuka gani a nan da farko, ID nan na farko ya bambanta da na biyun nan, na biyun nan ya bambanta da na ukun nan. Yanzu dai bari mu je mu gani. A cikin notepad namu ɗin nan muna da code da muka rubuta. Bari mu yi misalin wannan. Nan na ɗan rubuta CSS ne domin shi ne zai ba mu dama ya fito mana da bambanci tsakanin ID da class ƙarara mu kalla ya yake. Yanzu bari mu ce muna da h2 hakan nan, na open kenan, muna da closing na h2. Yanzu bari in ce sunan class namu, mu ce class one. Ba zan iya rubuta iya class na bari ba, a'a, sai dai in sa dash wani abu, zan iya sa kuma kowane suna. To nan CSS na rubuta, ga shi nan sunan class one na ɗauko, na ba shi background, na ce background nashi ya zama green, na ce kuma kalar rubutun ya zama fari. Bari mu yi saving nashi mu gani. So mun samu error, bari mu yi saving. Ba mu yi rubutu a ciki ba. Misali mu saka heading two ne wannan, sai mu zo mu yi saving, mu zo mu yi refresh. Kun gani? Class. To wannan kun ga gashi na ɗauki sunan class ɗin na kai shi CSS, na ba shi design. To yawanci dama in ka sa class kana amfani da shi ne a CSS. Yanzu bari in ƙara wani element guda ɗaya mu gani. In saka p, bari mu ƙara paragraph guda ɗaya, na ba shi sunan class. Ce yanzu misali in sa wani sunan class, sunan wani class, zan iya rubuta haka. Sai in ce misali ne yanzu misali, sai in rufe tag na p ɗin hakan nan. Bari na yi saving ku gani. Kun ga shi ya fito babu design saboda ban ɗauki sunan class ɗin na masa design a nan ba. To yanzu idan kuma na ba shi sunan wancan class ɗin fa, bari mu gani. Yanzu na sa class one, sai na zo nan na yi saving, bari in load nashi. Kun ga ya ɗauka? To haka idan zan yi element da yawa na zo na ba su sunan, kawai idan na ɗauki sunan class ɗin na kai su wancan element ɗin da na yi, to zai kwafi design na wannan na class ɗin ya kai wa wancan element ɗin. Yanzu misali idan na ƙara yin wani element kuma na sa masa class one, to automatically zai ɗauki wannan design Na class one ɗin nan shi ma ya ba shi. Amma bari mu canza shi zuwa ID mu gani. Mu ce wannan ID ne, bari mu canza idan ID ne a CSS a shi ake sawa. Mun ce wannan ID ne, bari ku gani. Zan refresh nashi. Kun gani? Ya ɓace a kan wannan. Saboda ID ba zai yiwu na samu ID da suna iri ɗaya ba, amma class zan iya samu kuma duka design ɗin zai yi. To amma ID ba zai yiwu ba. Yanzu idan zan maida wannan ID na, bari in ce ID,